Suka zo wajen mutum 1000 ne, su kuma 300 ne, amma yadda suka yi raga-raga da waɗannan kafiran. Wadda ka ana raga-raga da kafirai ne da idda a tawakkulu, tsabagen dogaro da Allah shi yake baku nasara mana. Shine malam yake cewa ya idda, an ce ya idda tattali da kimtsi, shine dogaro da Allah, shine na mumini, shine makamin mumini. Yawma yatawa'aduhumun nasu wa yakhafunahum, lokacin da suke tsoratar da su, wa yakhufunahum, lokacin da suke tsoratar da su su kafiran, bi kasratil a'da'i, da yawan makiya. Har gobe malam za ka kafirai in aka zo yaƙi ai sun linka yawa. Lokacin da aka je yaƙin Yarmuku, kafirai wajen miliyan 2 ne, miliyan 2, sabon annabi 40,000 ne, sun linka, sun linkin balinki mala. Amma da suka zage dantse suka ja daga, tawakkali ga Allah, yadda suka ci nasara a yaƙin, yadda suka fatattake su, aka kashe na kashewa, shauran suka gudu. Dogaro da Allah ne mala. Mu al'ummar musulmai abin da muke takama da shi kenan. Huwal qaribul mujibul mustaghas bihi. Yace qul hasbi Allahu ma'budi wa muttakili. Yace kai ka yarda da Allah shine qarib, shine makusanci, shine almujibu, shine mai ainihin wato amsa addu'o'i da bukatu, almustaghasu bihi, Allah shine wanda ake neman taimako da shi. Kaji ba a neman taimakon kowa. Kul, ka faɗa ka ringa cewa hasbi Allah, Allah kai ne madogarata, ma'budi, Allah kai ne abin bautata, wa muttakili, Allah kai ne wanda na dogara da shi. Shikenan in kai da gaske ka faɗi waɗannan abubuwan, kai da gaske sai Allah ya ma. Ka yarda Allah shine almi, an gane, ka yarda Allah shine alqaribu, ka yadda Allah shine almujibu, shine almustaghasu bihi. Qul hasbi Allahu ma'budi wa muttakili. Allah mun faɗa, Allah kai ne alqaribu, Allah kai ne almujibu, Allah kai ne almustaghasu bihi, Allah kai ne hasbunallahu, Allah kai ne ainihin ma'budina, Allah kai ne muttakila. Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka ba mu ikon cikawa da imani, Allah ka yarda da mu, Allah ka yassare mana biyayya a gare ka. Allah rayuwar nan da muke ciki ta Najeriya tana ba mu tsoro ya Ubangiji. Allah kai ne magani, da kai muka dogara. Allah gaggauta kawo mana ɗauki, ka gaggauta kawo mana shugabanni na gari ya Allah. Allah muna fama da shugabanni azzalumai ya Ubangiji, ka kawo mana maganin su. Allah ka tafiyar da su, ka kawo mana masu jin kai, masu tausayi, masu sanka, masu san addini, masu san muminai ya Ubangiji, ka karɓi addu'o'in mu. Mu ɗora ko mu tsaya ana a nan ƙara da lokaci. Al-muqamatul lati zakara zukira fiha tawakkulu, sai muqamatu, wasu matsayai na ibadu, shine muqamatu, wasu matsayai na ibadu wanda a irin wannan matsayin na ibada ma sai da Allah ya gwama shi da tawakkuli, sai da Allah ya ambaci tawakkuli a wannan matsayin na wannan ibadar, don ka san muhimmancin tawakkuli. Matsayai, in an ce muqamatu jami'i ne na matsayi, wata ibada. A yayin wannan ibadar sai da Allah ya soka tawakkuli, ya ce a haɗa da tawakkuli a wannan ibadar, ko yayin da Allah ya ambaci wannan ibadar sai da ya ambaci tawakkuli. Su yanzu zai joro ma, su zai gaya ma don ka san muhimmancin tawakkuli. Inna mimma yubayyinu, malam ya ce yana daga abin da yake bayyana mana manzilatu tawakkuli, matsayin tawakkuli, wa fadlihi, da falalar tawakkuli, huwa tilkal muqamatu, shine maqamatu ɗin nan, matsayan nan, allati zukira fiha, da aka ambaci tawakkuli. Haythu inda inna tawakkula, shi kansa tawakkulin zukira an ambace shi fi maqamatin adidatin, a waje a matsayi matsayi na ibadu masu yawa. Minha, ga kaɗan daga ciki, al'amru bit tawakkuli, an yi mana umarni da mai tawakkuli fi maqamul ibada, matsayi na farko kenan, a makami na ibada. Qala ta'ala, Allah ya ce fa abuduhu, sai ya ce wa tawakkal alaihi, ka bauta masa ka kuma dogara a gare shi a wajen bautar ma. Matsayi na farko kenan, fa abuduhu maqamatu ne, maqamul ibadati ne. Fa abuduhu, ka bauta masa, wa tawakkal alaihi, ka dogara a gare shi. Fa amara Allah, Allah ya umarci rasulahu annabinsa, wal mu'minina da mu'minai, bil ibada, da su ibada, kuma wat tawakkuli, kuma su yi tawakkuli fi maqamin wahidin, duk a matsayi ƙwaya ɗaya, yayin da suke ibadar a wannan yayin kuma suna hadawa da dogaro ga Allah. Wannan matsayi ne ma na tawakkuli.
Qala ta'ala, Allah ya faɗa mukhatiban nabiyahu, yana mai yi wa annabinsa magana, wattabi' ma yuha ilayka min rabbika, kabi abin da muka yi ma na wahayi, kabi wahayin da muka yi maka. Inna Allaha kana bima ta'maluna khabiran, Allah mai ba da labari ne ga dukkan abin da kuke aikatawa. Sai ya ce wa tawakkal alaihi. Kaji fa, yayin da yake cewa ka bi wahayinsa, kuma ya ce wa tawakkal alaihi, ka dogara gare shi. Wa kafa billahi wakila, Allah ya isa, Allah shine wanda ya isa a dogara da shi. Dogaro da Allah shi kadai ya wadatar da kai, ya isar maka ya annabin Allah. Fa ba da an amarahu, bayan Ubangiji ya umarci annabin Allah bi ibadatihi da ibadarsa, wattiba'i dabin ma yuha ilaihi, abin da aka yi mar wahayi min rabbihi daga ubangijinsa, amarahu sai ya umarce shi bi tawakkuli alaihi, da ya tawakkuli a gare shi. Wa huwa amrun lahu, umarni ne ga annabi, wa li ummatihi, umarni ne ga al'ummarsa, min ba'dihi bayansa, ila yawmil qiyama, har zuwa alqiyama. Li'anna al'asala, domin asali annan nabiya shi annabinmu, idza khutiba bi shay'in, duk lokacin da aka ce yayi wani abu, aka yi man magana aka ce aikata abu kaza, fa huwa khidabul li ummatihi, wannan abun ba shi kada aka umarta ba, ya jage za har al'umma sama. Kar ku ɗauka dan an ce wattabi ma yuha ilayka wa tawakkal ala Allah, ku ce wai annabin kadai ake umarna, ake umarta. A duk umarnin da Allah ya wa annabi shine ka'ida. To an mana mu ma mu yi biyayya, mu bi wahayin Allah. Ba ce ka ɗau maganganu na wasu ba kawai kai ta bid'o'i mala. Wahayi aka ce ka bi. Wahayi shine Qur'ani da hadisin annabi. Sannan ka dogara da Allah kai ma. Duk inda Allah ya yi wa annabi magana, to fa maganar ta jage za mu ma an mana ita. Malami ya kum dalilun, malamai suka ce mutukar ba a samu wani dalili ba ala takhasisi da za a ce wannan ai umarni ne na annabi shi kadai, ai hususiya ce ta annabi shi kadai. Ka kiyaye, duk inda ka ji an yi wa annabi umarni, wannan umarnin ya shafe mu. Shine abin da malam yake nufi ana. Sai dai idan akwai wani dalili da ya nuna hususiyarsa ce, kuma annabin ne da kansa zai faɗa, wani dalili ne zai bayyana da zai ce wannan umarnin da aka yi nawa ne ne kadai. Al'amuru bi tawakkuli, na biyu an yi umarni da aji tsoron Allah da ai tawakkuli kai fi maqamid da'awa, a matsayi na lokacin da kake kiran bayan Allah zuwa addinin Allah. Matsayi na biyu kenan. Qala ta'ala, Allah ya ce fa in tawallau, yayin da kake kiran bayan Allah zuwa addinin Allah sai suka ƙi karɓa, suka ƙi yadda, suka ƙi karɓa, to fa qul, ka ce da su hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Fa huwa allazi tantahi ilayhi alquwwa, Allah shine wanda duk wani ƙarfi yake tikewa zuwa gare shi. Wal mulku, mulki ma yana tikewa zuwa ga Allah. Wal azama, buwaya da ɗaukaka. Wal jahu, alfarma duk tana tikewa zuwa ga Allah. Wa huwa hasbu man ladha bihi, Allah shine wanda zai isarwa wanda ya makale masa, tunda shine yake da mulkin ko shi yake da ƙarfin, ko ba haka ba ne, ko shi yake da ɗaukaka ɗin, alfarmar nan a wajensa take, shi yake da alfarma. To kuwa shine zai isarwa wanda ya makale masa, wa ya kafi, shine zai ijewa manista jara bihi, wanda duk ya ainihin kama kafa da shi. Wa ya dafa'u azza wa jalla anhu sharra, Allah shine zai ije ma sharri idan ka kama kafa da shi. Wa ya hamihi, shi zai kare ka. Sai isa a lokacin da kake kira zuwa ga Allah suka ƙibi, me za su yi ma? Ba ta karkarin kashe ka za su yi ba, da bala'i da masifa. Ka yi kira zuwa ga Allah, ka kira mutane su ba Allah, in ka bi ka an samu sauƙi ko? Sai suka ƙibi. Sai yasa Allah ya ce in suka ƙi ka, to ka koma zuwa ga Allah. Domin me? Abin da zai faru, za a ci gaba da shiri ne ko na shirya makincin yadda za a kau da kai, yadda za a azabtar da kai. Da zai sa a lokacin da kake kira zuwa ga Allah ma an ce ka dogara da Allah yayin da kake kira zuwa ga Allah. Idan ba haka ba za ka sha wahala. Dogaro da Allah dan shine mai ƙarfi, shine mamallaki, shine mai komai. To in ka dogara da shi sai ya ije ma sharrun su. Wa Nuhun, ga annabi Nuhu, tawakkala ala Allah, ya dogara da Allah shi ma fi maqamid da'awa, lokacin da yake kiran kafirai zuwa ga Allah. Allah ya ce watlu alaihim naba nuhin, karanta musu labarin annabi Nuhu.
Idh qala liqaumihi, yayin da yake fawa mutanansa, ya qaumi, ya ku mutane na, in kana kabura alaikum maqami, idan zamana a cikin ku ya dame ku, wata zakiri bi ayatin lahi, idan tunasantar da ku da nake Allah, ayoyin Allah ya dame ku, to ku sani fa alallahi tawakkaltu. Kaji ba bai ce tawakkaltu alallahi ba ko? Fa alallahi tawakkaltu, ku rinka kiyayewa, Allah shi kadai ne dogara da shi. Fa ajmi'u amrakum, ku je ku tattara duk lamarin naku, duk wani kaidin ku, ku je ku tattara shi. Wa shuraka'akum, ku je ku tattaro gumakan ku ma duk ku haɗa kai. An gane, sun malayakun amurkum alaikum gummatan, sannan kada al'amarin naku ya zama damuwa a gare ku. Sun maƙadu ilayya, ku ce za ku zo ku gama da ni, duk ku tattaro ku zo ku ce za ku gama da ni. Wala tunziruni, kan ku saurara mun. Ba fa alallahi tawakkaltu ba. To duk wani kaidin kuma kaji fa haka fa yayi challenging din su. Annabi Nuhu ya ce kai da ku da gumakan naku duk ku tattaro, duk wani kaidin ku ku tattaro shi, kar ku sa damuwa a rayuwarku, ku tattaro shi ku zo ku gama da ni ku gani. An gane, kar ku saurara, ku zo ku gama da ni. Sun gama da shi? Su Allah ya gama da su, ko ba haka ba ne? Saboda me? Dogaro da Allah da yi, sai yasa ba su gama da shi ba mala. To lalle ana buƙatar tawakkuli ma yayin da kake kira zuwa ga Allah. Wannan makami na biyu kenan, idan Allah ya kaddara mana sai mu dora. Fa ba da duli da'awa, bayan dadewa da yayi yana kira zuwa ga Allah, wa mukusihi as-sinin at-tuwali, bayan dadewa da yayi shekaru masu tsayi, shekara 1000 ba nawa ba 50 fa, ba shekara 100 ba, shekara 1000 haka Allah ya ce, ba 50. Kai ko an daɗe ana kira shekara 1000 ba shekara 50 yayi yana kira zuwa ga Allah. An gane, fi da'awati qaumihi wa takzibi qaumihi lahu, kuma kullun ƙaryata shi suke. Amma duk da haka shekara 1000 nan da ya tawakkala ala Allah, sai ya dogara da Allah, wa fawwada al'amra ilaihi, ya fawwala al'amarinsa zuwa gare shi, wa huwa madin, bai taba takaitawa ba. Haka ya ci gaba da kira zuwa ga Allah. An ce kullun sai sun kashe shi ma a kashewa, dan an ce ya sun gade na motsi, in aka rinka jibga da tafka da asuba sai Allah ya tashe shi, ai da tuni ya mutu in banda dogaro da Allah. Da asuba sai ya tashi garau, da safe ya zo ya ce gana na dawo, ci gaba da kira. Daman ba ya ce wa qadu alayya ba wala tunziruni. An gane, kullum da ya ce na gaji na daina. Dan haka waya jibu an yakuna da'iyatul Islami, duk mai kira zuwa addinin musulunci wajibi ne a kansa, hadha sha'an, hadha sha'anuhu, ya zamo shi ma wannan shine sha'aninsa. Fa yasbiru, ya jure, yayi haƙuri alal aza, akan irin cutar wanda za a yi mar, cutar wannan ta baki ce, cutar wannan ta jiki ce, cutar wannan ta wani bakin asiri ne, wani bakin mulmulallen sammu ne za a mulmulo a wurgo masa. Malam ba wanda ba a yi, na rantsa da Allah ba wanda ba yi. Haka wata nan suka aika malam Jafar billahi, suka ce duk wani sirri da ka sani, duk wani tsafi mun ma, amma Allah ka ki mutuwa. Dogaro da Allah ne, kar ka ɗauka ba yi mana. Na rantsa da Allah ala ne mana asiri kawai saboda me? A'a, saboda kawai wayo ana fata-fata da bid'a su, wayo ana ƙoƙarin wayar da kan al'umma suna gane addinin Allah, ba sa son haka, ya zai a wulla ka lahira. Billahi allazi ane mana kar ka ane mana wallahi mana cutarwa ta baki, a gaya mana a yi ƙazafi, a yi sharri, a zage ka, a ci mutuncinka, an gangan kama a ce jininka ya halatta. An sha gaya mana billahi lazi, na rantse da Allah mun sha shigewa lokuna a ce mun jini na ya halatta, jinin ga ya jinin sa ya halatta, jinin sa ya halatta. Na rantse da Allah ai ta faɗe eh nan gurin. Wa yatawakkal ala Allah, wajibi ne akan sai dogara da Allah kawai. Fi ɗariƙi da'awatihi, a hanyar nan da yake ta koyarwa zuwa ga Allah, a kiran nan da yake yi, wajibi ne dogara da Allah. In ba haka ba to nan da nan zai fata fata, nan da nan kuma zai koma da baya ya daina, ya jure, ya haƙuri. Wannan wajibi ne. Ai kaji yadda annabawa suka yi. Kai ma yayin da duk za ka yi kira zuwa ga Allah, ka koyar da awaye a fahimci addinin Allah, malam ba irin wannan kalubalen da ba za ka gama da shi ba ta ko ina malam. Wasu ma a cikin kaɗin ne, wasu ma wasu koyan karatun ne, masu da'awan ne su ma da yake munafukai ne, ko kuma Allah zai sulabar da su, ya darajar da su, su samu zamiya, su ma su koma gefe guda su ta zagin ka. Ka san ya fi ciwo, ya fi mara daɗi.
Ko ba haka ba ne? Ya fi ciwo wanda kake ganin ai yau tare da shi muke fa, yau shekaran mu 10 muna ta karatun nan, ana ta da'awan nan, sai kaga ya samu darjiya, ya sulabe, ya koma gefe guda yana ta zagin kai ne ma jafa'i da sharri. Sai ka ci gaba da dauriya da haƙuri, ka rabu da shi, ka dogara da Allah, sai ga Allah ya taimake ka. Ina ganin mu ya tsaya a nan, sai mu tashi na ukun Allah ya kaddara mana sati mai zuwa. Abin da makaranta Allah ya sa masa albarka, Allah ya datar da mu, Allah ka karɓe mu, Allah ka sa mana ikhlasi. Allah muna roƙon ka kalamun ce mana tawakkulin, ka datar da mu Allah, kalamun ce mana tawakkali zuwa gare ka, domin antal qaribu almujibu almustaghath bihi, anta hasbuna wa anta ma'buduna wa anta muttakiluna, anta hasbuna wa anta ma'buduna wa anta muttakiluna. Ya Ubangiji ka biya mana bukatunmu, ya Ubangiji ka gafarta wa iyayenmu, ka gafarta wa malamanmu, ka gafarta wa matayenmu da yayayenmu. Ya Ubangiji ga mu a wannan duniya tamu, ya Ubangiji ka tsare mu duk abin da muke shayi, duk abin da muke tsoro. Bukatun nan namu Allah ka biya mana, bukatun nan namu Allah ka biya mana. Allah da kai muka dogara. Masu cewa mi musu addu'a Allah ya biya musu bukatunsu, Allah ka biya musu, Allah ka biya musu. Zato suke in muka gaya ma za ka ji, ya Ubangiji ka ji, ya Ubangiji ka karɓa, ya Ubangiji ka karɓi bukatunmu, ya Ubangiji ka karɓi bukatunmu. Antal qaribul mujibu, anta sami'ud du'ai, anta qaribun mujibun, anta sami'ud du'ai. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.